Assalamu alaikum, yi hankuri da Shehu, kai ka introduce kanka kadan kadan.
Sunana Abdulaziz, wanda ake wa lakabi da Gora Faila, saboda shi Gora Failan shine mashayana. Na ji kan medias baki ɗaya, media platform duka kun ga Gora Faila. To shine wannan Gora Failan da muke ishara zuwa gare shi. In dai cikakken labari ake nema game da tarika ne, ko kuwa game da shi Gora Failan kansa ne, ko kuwa game da littafansa, to idan kuka visit page shi Gora Faila of Africa kan Facebook, za ku samu cikakken labarinsa game da shi, ko kuwa game da tarikansa, ko kuwa jihadin da yake yi ta fuskan tarika. Haka ne kuma videos ne, ko kuwa wa'azace-wa'azacensa kuke nema, kun iya ku visit YouTube, za ku samu labarai game da abubuwan da yake amfanarwa game da wannan tarika a wannan wuri, insha Allah.
Shehu, mun gode. Ta batun littattafan shi, kai ka yi wani jawabi kadan kai.
Littattafan shi ta huskan yadda yake wallafa littattafansa duka ta huskan akida ne, ma'ana zuciya. Shi ta huskan ɗarika ko kuwa ma'arifa yake wallafa littattafansa baki ɗaya. Akwai littafi wanda yake yayi tafsirinsa akan wa kana arshuhu alal ma, wanda yake mutum zai fahimci hakikanin abin da Allah yake nufi da wannan aya. Kuma akwai Midani Subak, wanda yake yayi tafsiri ne akan Fatiha ta huskan hakika, wanda mutum zai fahimci hakikanin abin da Allah yake nufi da Fatihatul Kitab, ko kuwa irin bayanin da shehunmu ya yi a kai. Banda shi akwai Jawahir wa Durar, wanda yake ya yi tafsiri ne akan Inna A'tainakal Kausar, wanda yake zan mutum ka samu wannan littafi, to ba makawa za ka samu amfani mai dimbin yawa a cikin wannan littafi. Na littafan dai suna da yawa, ba mu iya lissafa duka. Insha Allah, duk mai neman karin bayani ya visit page shi kan Facebook, Gora Faila of Africa, za a samu karin bayani.
Ok, to mun gode, Sheikh Aziz.
To mun gode, insha Allah.